Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na ku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya da ka amfani da ita a WhatsApp ka rage dukkan waɗansu abubuwa da suke damun ka a WhatsApp, abin da ya danganci data ta asalin kan wayarka da kuma data wadda kake sawa kana browsing da ita. Da yawa waɗansu ba sani ba, a dukkan wani voice da kake, ko in ce dukkan wani chatting da kake, ko da na rubutu ne ko da na voice ne, ko kuma a tura hoto ko sticker ko kuma bidiyo ko voice, baki ɗaya yana shanye ma ƙarfin, ko in ce gaba ɗaya gig ɗin wayarka. Shi yasa zaka ga lokacin gaba ɗaya babu abubuwa da yawa a wayarka, amma zaka ga wayarka ta cika, zaka rasa me yake faruwa da wayarka saboda babu komai a kai. Amma kana so ka tura wani fim ko kuma kana so ka tura waƙa, zaka ga wayar taka ta ce babu space. To asali WhatsApp ɗin da kake ne, dukkan wani group da kake da shi da dukkan wani chatting da kake yi yana shanye ma, ko in ce yana cike ma dukkanin girman wayarka baki ɗaya. To zan nuna mana hanyar da aka iya rage dukkan wani chatting da ya cinye ma space ɗin na kan wayarka, ko da ce group ne ko kuma tsakanin kai da wani. Zan nuna mana hanyar, sannan kuma hanya ta biyu zan nuna mana yadda aka iya kare dukkanin data da kake sawa a layin ka idan tana karewa da wuri, da kuma yadda zaka kashe dukkan wani abu da idan an turo ma yana saving akan wayarka wanda kai baka buƙata saboda kana da group da yawa. Hakikanin gaskiya wannan darasi yana matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar da data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka bar like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko zan muku bayani a wayar iPhone ne, amma dukkan inda na shiga haka za ka yi a wayarka ta Android. To abin da aka yi shine aka nemo WhatsApp ɗinka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, za ka nemo inda setting ɗinka yake. Bayan ka buɗe setting, za ka storage and data, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, zai nuno ma haka. To abin da za mu fara saitawa shine, idan misali kana cikin group da yawa, sannan kuma ana turo sticker da voice da waƙa da bidiyo, kuma za ka neme shi a cikin wayarka, wani lokacin baka san ma an turo da wani hoton ko bidiyon ba, za ka ya sauka a cikin wayarka. To idan kana so ka kashe, abin da aka yi shine, ko da ce baka kashe gurin ba, za ka yana shanye ma data ka. Za ka wani lokacin an turo abu mai nauyi kuma baka so ka download ɗinsa, shi yasa ga data ka tana karewa da wuri. To abin da aka yi shine, zaka zo nan, za ga photos da kuma audio da kuma video da document. Idan kana so ka kashe ne, ka zo photos ɗin, sai ka taba na photos, zai nuno ma haka. Wance ne nuno ma a wayar iPhone ɗin naka, zai nuno ma a wayar Android. Idan kana so da zarar an turo da wani hoto, ko da a ce kuna chatting da mutum ne, ka ce turowa da hoto, sai ka taba sannan wannan hoton zai downloading a cikin wayarka. Shine ka zo nan, za ga never, sai ka taba never din. Amma asali za ka gan shi a kunne, to sai ka taba never. Haka zalika abin da ya danganci audio ne, dan turo da waƙa, group ne kuma tsakanin kai da wani, sai ka taba sannan ka download din waƙar sannan ta sauka kan wayarka. Wannan sai ka taba audio din, sai ka kashe, sai ka taba never. Haka zalika abin da ya danganci bidiyo, sai ka taba never. Abin da ya danganci document ma, sai ka taba never din, sai ka kashe baki ɗaya. Idan ka kashe, to duka wani abu da ka turo, photos ne ko kuma audio ne ko bidiyo ko document, sai ka taba sannan za ka yi download din shi, sannan zai sauka a cikin wayarka, ko da a ce a cikin group ne. Sannan bayan nan, idan kana so tsakanin idan lokacin da kake waya a cikin WhatsApp din kana so ya rage ma shan data, a nan za ga use less data for call din, sai ka kunna gurin. Kana kunnawa, to ka iya dadewa kuna chatting da mutum, ko in ce kuna waya da mutum, ko da video call ne, ba zai sha ma data da yawa ba. Na abin da ya danganci storage din kan wayar ka, za ga ya shanye ma space dukkan chatting da kake yi, na rubutu ne ko na voice ne, ko an turo ma da waƙa, ko kuma ka tura da waƙa, ko kuma an turo ma da sticker ko kuma video ko document, yana shanye ma space din kan wayar ka. Abin da ga shi na ga manage storage nan, bayan sai ka taba haka. Bayan ka taba, za ga gaba ɗaya yanda WhatsApp ya cinye ma data da yake, ko in ce space din da yake akan wayar ka. Anan kamar da kuke gani, ina da 3.66 gig wanda shi WhatsApp din ya shanye min space din kan waya saboda chatting da muke da mutum. Anan kamar da kuke gani, anan za ga ya jero dukkan sunayen mutanen da ko kuka fi yin chatting, ka tura masa da abubuwa, ko kuma su su turo ma, ko da ce group ne kuma tsakanin kai da wani. Anan za ga ya jero masu. To idan kana so kai deleting din wani abu da ya shanye ma space, anan za ga abin da ya fi shanye ma space, anan za gan shi, za ga ya nuno maka. To anan sai ka taba, anan ya tace dukkan waɗansu abubuwa da suka fi shanye ma space din akan wayar, kamar yadda kuke gani. To idan kana so kai deleting shine zaka taba select ɗin nan. Bayan ka taba select, sai ka zaba dukkan abin da kake so kai delete. Dan ma baki ɗaya kake so kai deleting, sai ka zaba Gaba ɗaya, sai ka deleting ɗinsa, ka taɓa delete. Bayan zai nuna na zaka delete items da kuma delete item and any copy. Idan misali ka taɓa turawa wani, kana so ya deleting baki ɗaya, sai ka taɓa delete items and any copies nan. To anan idan kana so ka deleting, sai ka taɓa na ƙarshen nan, shine delete items and any copies nan, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa, za ga wannan space ɗin naka ya ragu a nan, kamar da kuke gani, za ga yana raguwa. To haka zalika ka iya zuwa ɗaya bayan ɗaya, group ne kuma tsakanin kai da wani, idan kana so ka rage space ɗin, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka iya deleting ɗin gaba ɗaya. Za ka iya taɓa select all, bayan sai ka taɓa delete haka. Kana taɓawa, shi ma za ga ya rage ma space ɗin da yake tsakanin kai da wani, kamar da kuke ga space ɗin yana raguwa. A nan ne zaka bi ɗaya bayan ɗaya kana rage wani chatting tsakanin kai da wani. Maybe ma kun daɗe ba kwa chatting da shi, amma za ga ya shanye ma space ɗin kan wayar. Idan ka bi ɗaya bayan ɗaya, kamar da kuke gani a nan, za ga ya jero ma dukkan wani chatting da kake, ko da a ce rubutu ne, ko da baka tura voice ko kuma ba tura da voice, za ga kowanne yana shanye ma space ɗin kan wayar ka, kamar da kuke gani. To nan zaka iya bi ɗaya bayan ɗaya, kamar da kuke gani, za jero ma kamar da ne na faɗa muku a baya. To zaka iya bi ɗaya bayan ɗaya kana deleting ɗin waɗannan abubuwan da aka turo ma, kamar da kuke gani. Zaka select all, zaka yi deleting, kuma zaka zaɓi iya abubuwan da kake so ka deleting, saboda a ciki akwai bidiyo, sannan akwai audio, sannan akwai document, sannan akwai rubutu. In kana so ka deleting, sai ka deleting ɗin su baki ɗaya. Wannan ya ta baka dama ka rage yanda wasu yake shanye ma data da take a cikin layin ka. Sannan abu na biyu, yanda zaka rage ka deleting ɗin duk wani chatting da ya shanye ma space ɗin kan wayar ka. Wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka bi ɗaya bayan ɗaya, saboda dukkan chatting da kake yana shanye ma space ɗin kan wayarka da kuma data da take a cikin wayarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.